Masu kallo sauran mu a tashar Bakandamiya TV ta kawo ziyara a kasuwar dabbobi a birnin cinikayyar ƙasar Kamaru, Douala, anda take tattara al'umma wanda suka fito daga ƙasashen Afirka suke kawo kayayyakinsu na kasuwa, musamman a wannan jajibere na gudanar da sallan babba na yankan rago ko na layya. Sai dai matsalar da yake faruwa, wannan shekarar ta zo da matsaloli yadda ake takurawa masu kawo irin dabbobi, kuma suna zuwa ne su yi makonni 2 ko 3. To amma wannan karan ya kasance an fitar da sanarwa kar su sayar da kayayyakin kasuwanci a wannan farfajiya. Kuma nan ne al'ummar musulmai suke yawa, suke zuwa su saya domin su je domin nasu. Wannan ne yasa tashar talabijin na Bakandamiya TV ta tattaki domin zuwa jin ba'asi daga waɗanda suka fito daga ƙasashen ƙetare, ko wanda suke fito daga can arewacin ƙasar Kamaru domin su kawo kayayyakin su saboda su sayar, su ma su gudanar da sallar idi cikin kwanciyar hankali da lumana. Amma wannan karan ga dabbobi nan a zube, ko me yake damun waɗannan mutanen? Wannan bawan Allah ne zai yi magana ne da harshen Faransa ko zai yi da Larabci.
ما عند أمنول ده كتير من السنة ده. والسنة ده ما في كلها. كل ما لاقي واحد واحد كله قاعدين. وأنا باقي ده كله شغل البني. أي ده بس ما عندنا شغل آخر. سألوا الله، يعيدوا آخر شيء لمسنا ما في. وهيدا كلها شايفنا كلها كلها في دوالة هنا كلها هنا هسه قاعد يشوفونا. يسألونا من أي شيء شغل شنو قاعد بيقول لنا هنا شيء ما عندنا، أمكن ما عندنا، أمكن ما عندنا، الحمد لله. سوق بس، سوق بس بقي لنا تغيير شيء، كل شيء الحمد لله. شغل كيف نسألوا الله بس ما أدري شغل سوق الله. السلام عليكم ورحمة الله.
To madalla, kun ji yadda wannan bawan Allah wanda ya kawo kayayyakin kasuwarsa ya yi bayani filla-filla kan al'amuran da yake damun su kuma abubuwan da suka tarar a wannan lokaci. Sai dai ya yi magana da harshen Arab, wato Larabci, domin ana kallon mu a
Vas-y.
Masu kallo, muna ci gaba da gudanar da aikinmu a kasuwar dabbobi da ke ƙasar Kamaru, musamman a birnin cinikayyar ƙasar Kamaru. Anda yanzu haka muke hira da ɗaya daga cikin matasa kuma saurayi wanda ke wannan sana'a. Sannan ya kawo kayansa a nan birnin Douala domin sayarwa. Yana da suna Manoma. Ga shi kana dabbobi.
Wallahi muna ta fama, kuma muna jin ƙoƙari, kuma da kulawa, kuma muna goyon bayan ku. Abin da kuka yi mana ya yi kyau. Muna shigan kasuwa.
To, ya kake ganin kasuwa da
Alhamdulillah, kasuwa muna ta fama da shi, insha Allah. Kuma kuna yi mana ƙoƙari, taimaka mana.
To yanzu a cikin wannan
Akwai na 20,000, na 50,000, akwai na 40,000. Domin akwai an ga mutum ya zo kan ba zai iya tafiya ba. To wata rana insha Allah, in Allah ya yarda, za mu ga abin da shi ma ya samu, ya je ya yi kasuwa da mutane, kuma ya je ya yanka rago.
Mun gode wa wannan matashi kuma saurayi wanda yake wannan sana'a na sayar da dabbobi da kuma kiwon su, wanda ya kawo kayansa nan birnin Douala. Kuma kun ji maganganu da ya ce kasuwa akwai rahama a ciki, domin duk wanda ya zo ba zai rasa nasa ba. Mun ji ya faɗi abin da ya faɗa na maganar farashi. Saboda haka muna fata musulmai za su yi tururuwa domin zuwa, kowa ya ɗauki nashi abin da ya cancanta domin shi ma ya yi wannan ibada da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi. Kuma mun sake a cikin waɗansu dabbobi, kar mu bar su, mu dinga ba su abin da ya cancanta na sadaka, kar mu ce su ba musulmai ba. Masu kallo sauran mu, kun ji ƙarshen tattaunawa da muka yi da sauran al'umma, musamman waɗanda suka rungumi wannan kasuwa na sayar da dabbobi a faɗin ƙasar Kamaru. Birnin Douala dai yana ɗaukan duk waɗansu al'ummar da suka fito daga Afirka ta Tsakiya, ƙasashen da suke kewaye da ita. Domin in kuka kula yanzu dabbobi sun yi arha, suna nan ta ko'ina, saboda ƙasashe da suke makwabtaka da ƙasar Kamaru ba sa shigowa su sayi kayayyaki saboda yanayin canjin kuɗi. Wannan ne yasa a birnin Douala, birnin Yaoundé, ta ko'ina za a ga dabbobi ga su nan a zube kuma da sauƙi da rahama. Saboda haka muna fata cewa wannan gidan talabijin wanda ya yi wa waɗansu mabambantan mutane guda biyu tambayoyi, wato kamar wanda aka yi da harshen Hausa da kuma wanda aka yi da harshen Larabci, Arab kenan, sun fito ne daga makwabtan ƙasashen mu na ƙasar Kamaru domin su zo su samu kasuwa a wannan birnin Douala. Ba wai wannan karan ba ne kawai ake kawo, a'a, ana kawo waɗannan abubuwan duk shekara. Kuma wannan karan abin dabbobi sun yi yawa, kuma ba a matsa musu a wannan birni, saboda anguwa ce ta musulmai, anguwa ce wanda musulmai za su zo su sayi abu ko da kana wani waje ne, nan za ka zo ka saya. Saboda haka muka zo domin mu ga irin abubuwan da yake wucewa a wannan wajen. Tashan Bakandamiya TV hasken al'umma ta yi tattaki ta zo ganin irin abubuwan da ya cancanta. Muna fata cewa za ku ci gaba da kallon wannan gidan talabijin mai albarka, Bakandamiya TV hasken al'umma ko kuma BKM. Za ku iya kallon mu a fannonin mu daban-daban, insha Allah. Ni Muhammad Awal Garba da na jagoranci wannan zuwa da kuma mai ɗaukar kyamara Siyaj, shi ma ya raka ni don ganin wannan aiki ya gudana. Da wannan nake ce da ku, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.